Allah sarki mai rahama, a gare ka muke san albarka. Subhanallahi kadimin sarki Rabbu, ka tsarkake bayanka. Domin tsarkin ɗakin Ka'aba, albarkar Annabi manzanka. Ka tsare mu da sharrin insu da jin duniya waddi da yardarka.
بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا ربنا نعوذ بك من علم لا ينفع وقلب لا يخشع وعين لا تدمع وعبادة لا ترفع ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، ولا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Da farko maudu'in da aka bani shine wanda sakatare ya faɗa, shine na nemi ƙarin bayani a kansa, sai aka nusar da ni cewa matsaloli ne suka shigo cikin al'umma, tunanin al'ummar ya canja, abubuwa suke faruwa. Yau kaji an cewa ne wata matsala ta same shi ya kashe kansa, wane ya kashe wani. Da na kalli wanda sai na ga ba ɗan guri ƙanƙane ya kamata mu taɓa ba, sai mu ɗauko cewa wannan matsala ce ta zamani, amma menene zai zama magani warkan? To sai hadisin Jibrilu alaihi salam. To shi sa na bata taken matsalolin zamani, hadisin Jibrilu alaihi salamu shine waraka. Ita wannan takarda kusan na raba ta gida kusan shida. Kashi na ɗaya ta kalli rayuwa da matsalolinta. Kashi na biyu ta kalli yadda ƙasashen Turawa na yamma suka fassara meye mutum. Kashi na uku ta kalli yadda Musulunci wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ko Annabi alaihi salamu, yadda Allah ya fassara meye mutum wanda shi ya halicci mutum din. Sannan kashi na huɗu shine duk lokacin da imani ya sakwarkwace, ya rauni, to mutum zai zama abin farauta mai saukin faraucewa a kowane irin lokaci, a kowane muhalli. Kashi na biyar shine hadisin Jibrilu alaihi salamu shine waraka na matsalolin mutum. Kashi na shida shine shawarwari. Da haka kashi na farko, maganar rayuwa da ake kallo yanzu, abubuwa sun taɓarɓare wa mutane. Ita rayuwa cike take da faruwar al'amura iri-iri, sannan kamar tukunya take mai watsatsara, ba wani abu da yake tsaye a lokaci da za a samu farin ciki, wani lokacin bakin ciki, za a samu wadata, wani lokacin talauci rashi, za a samu lafiya, wani lokacin rashin lafiya, za a samu haɗuwa, wani lokacin rabuwa, za a samu fahimtar juna, wani lokacin rashin fahimtar juna. Saboda babu wani abu wanda yake tsayayye. Yanzu wannan gurin da muke tare, idan aka samu awa 5, in ka dawo gurin nan za ka tarar ba kowa. Filin idi zai cika dankam. Bayan an gama sallar idi da awa 2 sai ga kamar ba a taɓa haɗa ɗan adam ba. Yanzu rana muke ciki, wanda da za a haife shi da hankali irin namu, da za a ce masa akwai wani lokaci sunansa dare, ba zai yadda ba. Idan kuma an jima za ka nemi ranar ka rasa, sai dai ka samu dare. Haka rayuwar duniya take ta cin juyawa, take ta cancanjawa, ba wani abu wanda yake tsaye. To mutum shi kuma shi Allah ya ɗora ya zama jagora a ita wannan rayuwa. Saboda haka aikinsa dole ya haƙuri da irin abubuwan da suke ciki, ya san meye a ina yake, sannan ya san daga ina yake, ya san kuma ina ya dosa.
Ya san kuma nisan da take tafiya take gabansa. To shine yadda ɗan adam zai iya fuskantar rayuwa. To abu na biyu shine yadda ƙasashen Turai suka fassara meye mutum. Su Turai sun fassara mutum akan gangan jiki kawai. Ita gangan jiki bukatunta ci da sha da ado da hutawa da morewa. Shi yasa Charles Darwin, wani masani na ilimin ijtima, ilimin zamantakewa, ya yi rubuce-rubuce. Shi a gurinsa mutum kusan asalinsa da asalinsa buri ne kawai. A hankali ya rasa jela, ba wani zancen ƙiyamu, ɗabi'u kyawawa da kaza da kaza, abinda ruhi yake nema. Shi Charles Darwin ba ruwansa da wannan. To da shi ya fassara mutum. Shi yasa duk wahalar da ɗan adam yake sha yau a duniya, yana shanta ne sakamakon fassarar da aka yi masa a ƙasashen Turai na yamma. Sannan akwai Freud, shi kuma alimin ne nafsani wanda ya san ilimin nafs. Shi kuma ya ɗauki ɗan adam rayuwarsa kawai biyan buƙatar sha'awa ta ɗa namiji da ya mace su ne kawai suke ingiza mutum akan duk abin da yake yi. To yayin da aka ɗauki mutum akan haka kuma ake ta fassara shi akan haka, shi kuma ya ɗauki haka, to za ka tarar babu alheri tare da shi. Kuma za ka tarar da shi ba zai zama mai haƙuri ba, ba zai zama mai rangwame ba, ba zai zama mai kara ba, ba zai zama mai juriya ba. Duk abin da bukatunsa suke, abin da yake da buƙata shi zai ƙoƙarin cikawa. To wannan shine tafsirin da ƙasashen yamma suke wa mutum, ko shi yawan mutumin yau akan wannan fassara yake tafiya. To sai tafsirin musulunci da iya mutum. Shi musulunci ya fassara mutum cewa halitta ce mai tagwaitakar ɗabi'a, shine muzdawajin ɗabi'ati, yana da ɗabi'a tagwai. Shine akwai ruhi akwai jasadu, akwai ruhi akwai jiki. Kuma da aka sa masa su, kamar yadda Ubangiji yake faɗa, ya halicci Annabi Adamu alaihi salamu, sannan ya busa masa ruhi, ruhin kuma Allah ya danganta shi ga kansa. Saboda haka ba mai capacity a halittar Allah na alheri irin ɗan adam, saboda Ubangiji ya ce na faktu fihi min ruhi, na busa masa, na sa masa ruhi nawa. To saboda haka wannan takarimi ne. Shi mutum a fassarar musulunci yana da ɗabi'a biyu, ruhi da jiki. Sannan sai Allah ya ce shi ne khalifatullahi alal ardi, khalifar Allah a doron ƙasa. Sai ya masa baiwa ta ilimi. Shi sa Ubangiji subhanahu wataala ke cewa wa allama Adam al asma'a kullaha. An masa baiwa ta ilimi. Da me ake ilimin? Sai ce ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'ida. An ba shi abin yin ilimi. Sannan bayan an masa wannan, sai aka umarce shi cewa shi mutum yana da zamir. Shi zamiri shi ne wanda idan kai abu za ka gane kayi daidai, in kai kuskure za ka gane baka kyauta ba, za kuma ka gane ya kamata a ce ka kyauta, ka gyara. Wannan Ubangiji ibara in mutum ya karanta inda Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa iz qulna lil mala'ikati wa iz qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa, zai ga yadda aka wawware menene khalifa. Saboda wannan ne ba shedan ba ne shi wanda idan ya bata ya tafi kenan har abada ba zai dawo ba. Sannan ba mala'ika ba ne shi balle a ce baya kuskure. Saboda ka shi yana daga cikin wa nafsin wa ma sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha kad aflaha man zakkaha wa kad khaba man dassaha. Wannan ita ce fassarar musulunci. Saboda haka an ba shi umarni ya daidaita tsakanin ruhinsa, ya daidaita tsakanin sa da jikinsa. Mu a wannan al'umma mu ne muke da wannan. Shi sa Ubangiji subhanahu wata'ala a cikin suratul Fath ayar ƙarshe sai ya ƙare da kalmar Muhammadu Rasulullah. Ya ce wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujada yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min athar sujud zalika mathaluhum fit tawrah. Nan ana shaguɗe ga Yahudu da suka mai da rayuwarsu ta zama ta duniya ga baki ɗayanta, ba ruwansu da Allah. Madiya ita ce a gabansu kaf. Manna da salwa da ake saukar musu, sai suka ce tun da daga Allah take, Kawai a ce Allah ya isa ya saukar da abu su yi amfani da shi, ba su yadda ba. Su duniyanci suke so, madda. Saboda haka ud'u lana rabbaka yukhrij lana mimma tunbitul ardu min baqaliha wa qisaiha wa qumiha wa adasiha. Saboda madiyanci wanda suke so, sai suka watsar da harkar da ta shafi ruhi, ba abin da ya shafe su akai, suka tafi. Da Ubangiji ya so ya dada su kan hanya dan a ja hankalinsu su ga can ruhi yana da amfani. Kawai sai na Maryam ta fito, sai malaka Jibril ya zo ya tsaya a gabanta, ta masalal basharan sauya, sai ce da shi za ki haihu. Sai ta haifa ɗa ba uba, saboda a sake tankwasa su su dawo su yadda akwai ruhi. To wannan rayuwa suke, sai aka ce to wannan ba daidai suke ba. Su kuma nasara sai suka zama su kuma ruhi kaɗai suka sa a gaba, ba sa haɗa abin da ya shafi wato madda ta rayuwar duniya. Su ma Ubangiji da ya ce masaluhun fil taura, sai ce wa masaluhun fil injili ka zar'i. Nan kuma an gaya wa nasara masu injila da suka tattara rayuwarsu akan ruhi, za ka ce ba haka yake ba, ga samfurin mutane wanda suke da abu guda biyu, ga ruhi ga kuma jiki, an daidaita su. Kamar wannan lasifikar, akwai na'urar inji, sannan kuma akwai lantarki, to sannan za ta tafi. Amma ka kunna lantarkin babu na'urar, aikin wannan da nake magana ake ji ba za ta fito ba. Sannan in ka ɗauko na'urar babu lantarkin, ba za ta yi aikin da ake buƙata ba. Shine sai an haɗa madda da ruhi guri ɗaya, ka daidaita su, an samu daidaito, an samu tawazuni, an sami perfect balance, sannan abu zai tafi. To wannan ita ce fassarar musulunci dangane da mutum. Amma a ƙarshe duk abin da ake so shine abu biyu. Na ɗaya, duk kewaya wadda zai yi, ƙarshen da ake buƙata nailu ridar rahman, samun yardar Allah. Na biyu kuma annajatu min sakhadin lahi, kuɓuta daga fushin Ubangiji. To ita ce fassarar da musulunci yawa mutum, kuma haka yake so ya tafi. Waccan ko ita ce fassarar da turawa suka yi wa mutum, ko mu na yanzu muke tafiya a kanta. To sai na guda ta huɗu a gurguje, ita ce raunin imani. Wani bawan Allah yana cewa idza taza'za imanul abdi sara saidan sahalan li kulli sharri. Idan imani ya rauni, ya raunana, to da adam zai zama abin farauta mai saukin faraucewa ga dukkan sharri. Me zai faru in aka samu raunin imani? Shine matsalolin da muke ciki yau. Matsala ta farko daga cikin matsalar akwai ci da zuci, gaggawa. Duk inda gaggawa ta shiga, to za a samu da nasani. Sannan akwai rashin jajircewa a cikin al'amura, ba abin da ake ɗaukansa da gaske. Wanda mun ga sabon annabi alaihi sama in suna tafiya, in wahayi ya sauka babu abun rubutu, sahabi yana iya ɗaukan dutse ya karkarta jikinsa ya fidda aya kafin a samu da za a rubuta, saboda jiddiya. Sannan akwai su'u zanni billahi, mummunan zato ga Allah. Saboda mafi yawan mutane a yau ba sa wa Allah kyakkyawan zato akan irin abubuwan da yake jarrabar su da shi. Idan mutum ya ga talauci ko ya ga rashin lafiya ko ya ga wani abu ya same shi, abin da ya kamata yi shine sai ya tuna ba nan ba ne iyakacin rayuwar, akwai rayuwar lahira. Saboda haka wannan abin da ya same shi sai ya kyautata wa Allah zato cewa Allah ya yi wannan ne domin ya kankare min zunubi, domin ya ɗaga darajata, domin ya bani kusaci gare shi, sannan kuma ya yarda da ni. To in an samu wannan, za ga mutum musifa ce masa sauƙi, ko ba zai ɗauki matakan da ake ɗauka ba. Sannan akwai inhida na akhlaq, ɗabi'u sun faɗi, mutane sun zama kamar ƙwaron da ake kiransa mulmulakashi, wanda shi ba wato turare damansa yake, amma bayan gari shi ke masa daɗi. Saboda haka an canja tsakanin abin da yake mai kyau ko kuma halak da abin da ba mai wanda yake ba halak ba, an zaɓi wanda yake ba halak ɗin ba kuma an watsar da abin da yake halak. Sannan daga cikin raunin imani ya sa tatabbu'u sunana man qablana, mun aje abin da Annabi alaihi salam ya zo da shi mai kyau, wanda yake cewa alam atikum biha bayda anaqiya Lailuha kana hariha, ban zo muku da shari'a ba fara tas wacce take babu wani sofani a cikinta, daranta kamar rana ake. To amma sai Allah suna mana da za mu ɓaci bulalacin imanin mai rauni, sai ce la tatabba'unna sunana man qablakum shibran bi shibrin wa zira'an bi zira'in law dakalu juhra dabbin la dakaltum. To shi ma raunin imani shi ya haifar da wannan. Sannan wannan raunin imani shi ya haifar da ƙarancin ganin girma. Tun daga kan Allah subhanahu wata'ala, yau ganin girman Allah ya yi kaɗan, ganin girman manzo Allah sallama ya yi ƙasa, ganin girman Qur'ani ya yi ƙasa, ganin girman addini ya yi ƙasa, ganin girman iyaye ya yi ƙasa, ganin girman shugabanni ya yi ƙasa, ganin girman na gaba ya yi ƙasa. Saboda raunin imani aka samu kai a wannan. Saboda haka addini ya zama ba shi da alfarma. Wuraren da ake ibada, masallatai da wuraren ibada wanda ba na musulmi ba, yau ba su da kima. Ba abin da zai hana wani izo idasa bam a cikin masallaci ana sallar juma'a ko hamsu salawat. Ba abin da ya jawo wannan sai ƙarancin imani da rauninsa. Sannan makaranta wacce yara ƙanana firamare suna karatu sai je da samu su bam ya kashe su. In akwai imani ba yadda za a yi mai sallah yi wannan abu. Sannan alfarma ta jini damun babu ita, alfarma ta abubuwan da Allah ya haramta babu shi. Aiwa matar aure fyaɗe a gidan mijinta ba wani abu ne a wannan irin zamani. Sannan ba a da haƙuri na wajen fuskantar ƙalubalen rayuwa. To raunin imani shi ke haifar da wani. To sai in tsallaka abu na biyar, shine hadisin Jibril alaihi salam. Wannan hadisi na Jibril, kamar da Ibn Hibban a cikin sira tasa, Siratun Nabi wal Khulafa al-Arba'a, yana cewa lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shekara 10 a Madina, magana ta zo ƙarshe, Annabi alaihi sallama zai yi a wannan shekarar itikafi da Annabi alaihi salam yake yi kwana 10, a wannan shekarar sai ya kwana 20. Sannan muraji'ar Qur'ani da Jibril alaihi wa ala nabi na salatu wassalamu suke yi, sai aka maimaita ta bayan an yi muraji'ar aka sani. To masu hankali sun fahimci fa al'amari ya taho ƙarewa. To ana cikin wannan, Annabi sai yana shiri zai tafi hajjin bankwana, ana zaune kawai sai hadisin suna Umar da yake cewa istala alaina rajul shadidu sawadi sha'r shadidu bayadu siyabi la yura alaihi asar safari wa la ya'rifuhu minna ahad hatta jalasa ila nabi sallallahu alaihi wasallam fa asnada rukubatayhi ila rukubatayhi wa wada'a kaffayhi ala fakhizaihi wa qala ya Muhammad akhbirni an al-islam. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-islam an tashhada an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah wa tuqima as-salata wa tu'tiya az-zakata wa tasuma ramadana wa tahujja al-bayt idza in istata'ta ilayhi sabila. Sai ce sadaqata. Qala fa akhbirni anil iman. Qala al-iman an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadri khairihi wa sharrihi. Qala sadaqata. Fa akhbirni anil ihsan. Qala al-ihsanu an ta'budu Allaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Qala akhbirni an as-sa'a. Qala mal mas'ulu anha bi'a'lama min as-sa'il. Qala akhbirni an amaratiha. Qala an talida al-amatu rabbataha wa an tara al-hufata al-urata al-alata yatadawaluna fil bunyan. Shikenan hadisi ya kare. To a shekara ta 10 Jibril ya zo dab da za a tafi hajjin bankwana, saboda ilimin da ake da shi haka yake yana ta yawo da yawa, sai ya zo ya tattare ilimin da ya kamata musulmi su sani wanda za su rayu a kansa, wanda sahabbai a wannan lokacin ba za su iya isti'abun waɗannan abubuwan ba, sai ya zama muɗa'in samma amin, sai ya taho da kansa. Dama shi ya zo da wahayi la ƙaunar rasulin karim zai quwwatin inda zil arshi makin muda'in samma amin, sai ya haɗu kuma da muda'in fil ardi shine Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai zo ya tattara tambaya ta musuluncin gabaki ɗaya. Daman ilimi huɗu musulunci ya kunsa.
Musulunci, imani, ihsani da kuma ashiratu sa'ati, domin a samu fiqhul fitani. Idan ba a da fiqhul fitani, in fitinin suka zo, to za a fada ciki. To Jibril ya zo yi wannan tambayar dunkulalliya guda huɗu wadda ta tattara dukkan abin da musulunci ya kunsa na asani, sai ya fara. Daga nan sai tashi, sai da aka samu kamar kwana 3, sai su annabi alaihi ya Umar, atadari mani sa'il, ka san waye mai wannan tambayar? Sai ce Allahu wa rasuluhu a'lam. Sai ce innahu Jibrilu atakum yu'allimukum dinakum. Jibrilu ne ya zo dan ya tattare muku, ya nusar da ku irin abin da ya kamata a ce musulmi daga yau ila wal kiyamati ya sani. Aka zo annabi sai ba shi amsa. So da haka wannan hadisi shine maganin matsalolin da duk muke ciki a yau. Wajibi ne malamai da masu koyarwa da limamai ya zama na an duka wajen ɗora al'ummar musulmi akan koyarwar wannan hadisi. Wannan hadisi ya ƙunshi duk abin da ake buƙata ta kowace fuska a rayuwar ɗan adam ta yanzu da ta nan gaba, ita ce ta lahira. Sannan hadisin yana dasa aminci a cikin wato zukatan bayin Allah dangane da mahalicci Ubangiji subhanahu wata'ala. Sannan yana dasa kwanciyar hankali da nutsuwa a cikin zukatan ɗaiɗaiku na musulmi da kuma zamantakewar iyali, zamantakewar jama'a. Wannan hadisi ya yi maganar musulunci aiki na fili wanda ake buƙatar a yi, kaga ibada ce. Saboda haka ita ibada tana ɗauke da abu uku. Abu na ɗaya, sai da imani ibada take karbuwa. Abu na biyu, ibada ba ta karbuwa sai da ikhlasi. Fa abudillaha mukhlishan lahu din, ala lillahi dinul khalis. Sannan na uku, sai da mutaba'a, sai annabi sai ya koya mana yanda za mu yi sannan yake zama ibada. To kaga wannan maganar musulunci da aka faɗa ta ɗora wa malamai aikin da za su ɗora al'ummar musulmi akan wayannan abubuwan guda uku a mai da hankali a kai, musamman sallah. Barinta da sakaci da ita da yinta babu rai ita ce takan jawo al'amuran da suka faru na rayuwa. Akwai wata rana kusan shekara ɗaya kenan, an yi wata rasuwa, na je ta'aziyya, sai muka haɗu da wani bawan Allah. Bayan mun yi ta'aziyyar, sai yake bani tarihi, sai yake cewa na je gidanku, kakanka yana cewa yaran da za a yi nan gaba za su ba su da tsoron kowa, ba sa tsoron hukuma, ba sa tsoron iyaye, ba sa tsoron malami, ba sa tsoron na gaba, sannan kuma ba su da kunya. Sai suka ce algafarta malami zai sa su zama haka? Sai ce rashin sallah. In dai an samu wani, to haka yaran zamani za su dawo. Yau haka suke ko ba suke ba? Shi ke ashe kagan aka ɗau hadisin aka yi amfani da shi wajen ɗora mutane da Allah ce wa mur ahlaka bis salati wastabir alaiha, za a samu waraka. Sannan fuska ta biyu, sai ya tambaye shi imani, sai ga masa shika-shikan imani guda shida. Kaga farko imani da Allah, ba furci da baki ba, zuciya ta yadda. Sannan imani da littattafan da Allah ya saukar, wanda in an yi imani da shi aka yadda, san adam zai tafi bisa tsari. Saboda shi mutum yadda ka san na'ura haka yake, duk wata na'ura in aka yi ta sai an haɗo ta da littafi na wanda yi ta, wanda zaka karanta ga yadda zaka ci moriyarta, in ka ƙi zaka samu matsala. Shi sa Qur'ani yake cewa Ar-Rahmanu allama al-Qur'an khalaqal insana allamahu al-bayan. Kaga Ar-Rahmanu sai allama al-Qur'an, sai da ya faɗi ilimi sannan kuma ya faɗi halitta, wanda a ƙa'ida sai an fara halittar ka sannan kuma za a baka ilimi. Amma a nan Ubangiji sai fara faɗar ilimantarwa sannan ya faɗi halitta. Me ake so a ci? Ana so a ce ɗan adam in aka halicce ka kamar na'ura ce, mashin a cikin buhu ko a cikin akwati. In aka zo ka siyo ta a haka, in ma ka batta haka ka dinga kallo, in ma ka zo ka hau da ita ka tsara ba yadda take ba, ka fara hawa kwana ɗaya ta burkice ta lalace, ko kuma ka nemo wanda ya sani ya karanta littafin ya ɗora maka ita daidai ya kuma gaya maka ga yadda za ka yi amfani da ita. To littattafan Allah Haka suke mana jagora yadda za mu rayu. Sannan manzanni alaihi salatu wassalamu su suka zo suka ɗauki nauyin fassara shi wannan littafi na Ubangiji, musamman Annabi alaihi salatu wassalam ba abin da ya rage sai da ya mana bayani filla filla da alheri da kishiyarsa. Sannan imani da mala'iku shi zai samu zama masu kunya, domin in mun yi magana ko mun yi wani aiki akwai raƙibu a tidu sai sun rubuta. Sannan akwai hafaza, akwai wanda za su yi tambaya a cikin kabari, akwai wanda yake zuwa da wahayi, Jibril alaihi. Imani ga mala'iku yana taimakawa mutum. Sannan imani da ranar lahira, wanda shine babban linzami na mutumin kirki. Shi sa za mu ga duk inda Ƙur'ani ya zo cikin wata matsala mai rintsi, in ya tashi imani biyu yake ba. Zalikum yu'azu bihi man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir. Da ya zo kan maganar mata sai ce la yahillu lahunna an yaktuna ma khalaqa Allahu fi arhamihinna, amma me sai ce in kunna yu'minna billahi wal yawmil akhir. Annabi alaihi salam yana cewa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Duk inda imani da lahira ya tsaya, imani da Allah ya tsaya, to wannan mutumin yana da datsan zama, yana da alheri, yana gurin ko baya gurin. Amma da an rasa shi, shikenan sharri ya riga ya mamaye komai. Sannan imani da kaddara, abinda Allah ya rubuta maka to haka zai tabbata. An rubuta makomar mutum da abin da zai samu da abin da zai rayu da komai duk an gama. Shi satar annabar sun ya je baki garkadi ana jana'iza, sai yi masu haɓai wa'azi. Sai suka ce ya rasu la afala na tikiru, kuma dogara da wannan abin da aka rubuta mana ba? Sai ce imalu kullum wayassaru lima khuliqa lahu. To a maganar kaddara wannan ake dubawa. To shi ma in aka koyar da musulmi wannan, kwama tarar da muke ji da dukkan bala'o'in da muke ciki sun tafi. To sai maganar ihsani da aka yi, sai ce ka bauta wa Allah kamar kana ganin sa, shine matattakala ta farko wacce tafi daraja. In ka gaza wannan, to sai ka taka ta biyu, shine fa innahu yaraka. Yana da alaka da musulunci wanda shine aiki na fili. In akwai wannan to ba za ka yi riya ba, in akwai wannan ba za ka yi shirka ba. Sannan ɓangaren imani kuma, in akwai wannan isanin ba ka yi ba munafunci. Kullum abin da yake harshen ka shine ke zuciyarka, to ka alheri ya tabbata. To sai maganar ƙarshe da ya ce ga ya mun tashin alkiyama, sai ce wanda ake tambayar bai fi mai tambayar sani ba, wannan ya mai da al'amarin ga Allah. To sai Jibril ya ce ga ya mun alamominta, wanda duk maganar da nake so mu fahimta a wannan hadisin ne kalmar ƙarshe. Annabi alaihi salamu sai ya ce an talidal amatu rabbata, baiwa ta haifi uwar gijiyarta. Sai ce wa an taral hufatal uratal alata, kaga wato alhufat wanda ba su gaji sa takalma suna shimfiɗa ƙafarsa a ƙasa, al'urat wanda ba su gaji sa tufafi ba, kawai warki suke ɗaurawa, talakawa da a'a shayi masu kiwon awaki, wataƙila ma toka taki za ka ce da Hausa toka taki. To za ka gansu sun dawo sun zo masu kuɗi, suna zangarma zangarman gine-ginen da sai ka dafe hular ka sannan za ka iya gano ƙarshen gida, sai ke na sai tashi. To mafi yawan mutane sukan kalli hadisin da zahiri cewa kawai abinda annaba suke nufi kenan, ba haka yake nufi. Saƙo ne a cikin maganar Annabi alaihi salam. Annabi alaihi salam saboda mai shari'a ne, duk motsinsa da duk wani abu nasa so ake musulmi su gane, so ake mu gane. Shi za ka ga hatta ishara da ya dinga yi, in yi magana sai ishara, littattafai aka yi akan ishara saboda ka gane mai ishara, don kare ishara kai mata mummunar fahimta. Akwai wanda yake cewa istu ana wa sa'atu, sai ce ka hataini. To malamai littafi suka yi akan ka hataini, sai ce ana wa kafilul yatimi, sai ce ka hataini fil janna. Me yake so ya ce islam? To ran nan ana cikin zama sai shiga cikin mai ɗakin.
Alayhi salam da sauri sai ce wailul lil arabi min sharrin qad iqtaraba. Yana faɗar haka ba kan shan Larabawa, shari gashi nan ya kusanto. Sai ta kada baki ta ce, ya Rasulullahi, an halakko fi na salihun, za mu halaka akwai managarta a cikinmu? Sai ce na'am, za a halaka idza kasura al-khubusu, in banna ta yawa. Me ya dangantakar wannan kalmar banna ta da kuma ya ce futihal yau min radami ya joje wa majuja hakaza, sai da wannan ishara haka, ma'anar wato wannan dangarmar ta ya joje waje an buɗe ta kamar haka. Me sako yake so ya gaya mana alaisa? Cewa in kiyama ta kusa, kafar ɓanna ce za ta buɗe, daga nan za ta yi ai ta kan mai uwa da wabi ana harbo ta cikin al'ummar musulmi. Saboda haka duk abin da aka sani sai ya canja. Shine an talidal amatu rabbata, abin da aka sani baiwa baiwa ce, amma ta juye ta haifi ubangijinta, wannan saɓani ne. Talaka talaka ne ya juye zama shine mai kuɗi, bakon abu ne. Saboda haka da kiyama ta kusa, kiyanmu za su canja, mafahimu za su canja, amma ba da kansu ba, tsara su za a yi. To wannan shine muhallin da nake so mu fahimta. Radamu ya juje ma jujen nan daga nan. Yau in muka kalli kafofin yada labarai na duniya manya-manya na Yahudawa ne, daidai da ƙwayar zarra ko ƙasa da ita ba sa so su bar wa al'ummar musulmi na ɗabi'ar da musulunci zo da ita har abada. Saboda haka sun san abin da suke, duk abin da suke tsarawa suna tsara shi ne akan yadda za su raba musulmi da imani, su raba su da ɗabi'a, su raba su da tarbiyya. Ga shi nan. To abu na farko wanda aka yi, wanda annabi sai ce radam ya juje ma juje haka za, kuma ya faɗi cewa an talidal amatu rabbata wa an taral hufatal uratal alata. Abin da aka fara yi na farko da aka cuso wa al'ummar musulmi shine alhadasa, zamani. Wannan kalmar dafinta yana da yawa. Komai sai a ce hadasa ce, abu ne na zamani, an samu ci gaba, an yi kaza kaza. Saboda haka magana Allah zai na yu'minuna bil gaibi ta koma baya. Yau da za ku zauna a makaranta ku yi karatu tun daga firamare har zuwa university, a ce kai kake na ɗaya da abokanka, daga ran da ka ce kai musulunci za ka yi, daga ran nan dukkanin su gida humi za su dinga ganin ka. Ka fi su basira a karatu, amma sunan ka gida humi. Saboda haka ƙasashen kawai labarai suka canja, aka yi tauraron ɗan adam manya-manya aka jefa su, wanda guda ɗayan ya tashi zai ɗauko 1/3 duniya ga baki ɗaya. In ya juya na haka zai haka a lokaci ɗaya sai ɗauko maka duniyar. To ana ake ta cuso abu, ake ta cuso abu, har aka shigo da abin da suke kiransa aulama, shine globalization. Globalization cewa duniya ta zama kamar akushi ko faifai, komai yana cikinta. Saboda haka hadasa aka cuso. Daga nan abu na biyu wanda aka cuso ya canja tunanin mutane shine tahassus. Aka ƙoƙarin raba mutane da shi. In aka ce tahassus, ana nufin, ko da ke duk malamai ne, kowa ya san ma'anar tahassus, amma da turanci shine specialization. Yauwa ne ƙwararren likita ne, amma likitan ido, saboda haka specialist ne a harkar ido. Saboda haka abin da ya shafi harkar zuciya ba zai sa baki ba. Wannan likitan zuciya ne, abin da ya shafi ido ba zai sa baki ba. Wannan likitan gynecologist ne, likitan haihuwa ne, abin da ya shafi sauran abu zai sa baki ba. Wannan nutritionist ne, likita ne da ya kula da harkar cin abinci. Wannan dermatologist ne, likitan fata ne, abin da ya shafi haƙori dentist shi zai wannan. Shine specialization. Idan malami na fiƙihu ne, to a fiƙihun zai tsaya, duk matsalar fiƙihu gurin sa za. Idan malamin tafsiri ne, abin da ya shafi tafsiri gurin sa za. In malamin hadisi ne, gurin sa za. In malamin luga ne, gurin sa za. Idan mutum, wato in mace tana kosai a unguwa, specialist ce, duk abin da ake nema na kosai, in za ku yi biki sai ku tambaye ta kwano nawa za mu samu, mutum kaza ne, za ta gaya mu. To sai ake ƙoƙarin rushe wannan a cikin zukatan mutane. Daga waɗanda wannan ta faɗi, daga nan da duniya ta shiga ruwa. Sannan abu na uku, tausiki. Da duk abin da ya zo musulunci addinin tausiki, komai ya zo sai ka tantance shi, ba za ka karɓe shi kai tsaye ba, sai ka tantance shi sannan za ka karɓa. In bai cancanci ba, ba za ka karɓa ba. Shi ma tausiki shi ne wanda da turanci ake kiransa abin na authenticity, Ya zama authentic abu, an yi tausikinsa, an tabbatar haka yake. Yanzu kamar Alkur'ani da isauka, lokacin da aka rubuta shi zamanin sai na Usman radiyallahu anhu, lokacin ba sahabbai da yawa a Madina, amma wanda suka yi shaidar haka iki mutum 12,000. Sai an tantance komai. To abin da nake so a nan mu gane, wani dafin na uku da aka jeho wa duniya muka rude wajen tausikin nan, an cire shi, reliable source na samun labari an janye shi. Duk ɗan jarida wanda ya je makaranta ya yi jarida, to masani ne, ya san yadda ake samun labari daga kafa ingantacciya, ya san yadda yake tabbatar da ingancin labari. Haka ne ko ba haka ba ne? To sai aka janye wani, sai aka yi Facebook, sai aka yi abu, aka yi Facebook kuma aka yi irin su wani wai abin nan wane ne, duk waɗannan ne sunayen sama sai ya kwanta mu. To waɗannan wanda suke sakin labarin ba wanda aka yi wa training. Saboda haka duniya gaba ɗaya ta zama angalala, ta shiga rudu. Da an samu labari sai a sako shi kawai, da an samu labari sai a sako shi. Kwanakin bayan bai fi mako 2 ba aka saki cewa wani shugaban Najeriya da ya sauka aka ce ya mutu. Ce karin ƙara jin wannan zancen da a Facebook kuka gani, ta bayyana ƙoƙari ake. Saboda haka wannan mutane suna ganin abu ne mai sauƙi. Wannan shine yake yin tagayyurin mafahimi, a canja tunaninmu, a canja ƙiyamu namu ga baki ɗaya mai canja. To shi annaba sai ke nufi da an talidal amatu rabbata wa an taral hufatal uratal alata. Daga wannan ya canja, to yi uta manu alkhair, mahaici sai amince masa, sai a amince mai gaskiya, sai a amince mai amana, sai a gaskata makaryaci, sai a ƙaryata mai gaskiya. Shikenan abu ya ɓaci. To abinda annaba suke nuna mana wato a cikin wannan, idan haka ta faru to mu lura, tunda an san akwai ama, an san akwai faɗar, ma'ana a ce ne akwai sawabita, abubuwan da suke tabbatattu. Kowane irin zamani ya zo, kar mu saukar ga wannan. Kasancewar sai da imani Allah yake karɓar aiki, kowane irin juyin za a yi a duniya wannan ba zai canza ba. Kasancewar musulmi yan uwan juna ne, kowane irin juyi za a yi wannan ba zai canja ba. Kasancewar duniya gurin yin aiki, kiyama gurin karɓar sakamakon aiki, wannan duk ci gaba da za a duniya ba zai canja ba. So saboda haka wayannan abubuwan a dunkule su ne abinda annabi suke so ya nusar da mu, mu gane cewa in haka ta taso to mu fahimci abin da izo da shi na gaskiya yana nan, mu riƙe shi, mu fahimci rudin da ya shigo shi ko mu kalle shi iri biyu ne. Akwai fitina wacce za a iya maganta ta, kamar irin waɗannan duk in aka gansu ana iya zama malamai su nusar da mutane su yi hankali. Akwai ko fitin da ba za ta maganta ba, irin wannan kashe-kashe da ya shigo duniya, fitina iri-iri, ana zuwa ana girka ta, ana zaunawa ana tsara ta, ana kashe kuɗi a kanta, ana ta zuga mutane a kai, kashe-kashe ake. To wannan ita kuma abin da ake so ga musulmi abu biyu: kowa ya ta roƙon Allah ta sabbuci, ya muqallibal qulubi sabbit qulubana ala dinika, ka tabbatar da mu a addini, kar ka bari guguwa ta tafi da mu. La haula wala quwwata illa billah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi ake so kullum mu dafe wa Allah. Sannan na biyu ko mai ƙoƙari mu janye kanmu, kada mutum ya kuskura in ya gane fitina shiga cikinta, kar ya bar iyalinsa ga cikin fitina. To wannan shi sa na ce hadisin Jibril shine waraka. Allah sa mu cikin allazina yastami'una alqawla fa yattabi'una ahsanahu.
Wa imatatul adha ɗariki da aka ce a tunatar da kai layin da ake kwaso kwata ma sai aka.
To shi kenan, a ƙarshe dai a irin wato mafahim ɗin da aka canza, wato an tunatar da ni kamar yadda mutane suke ɗebo shara su yi ta zuba a kan hanya wai su musguna wa gwamnati. Dan haka mutane suke, sai a zuba shara wai ai masu mulkin su gani a ɓata musu rai wai kamar zo su kwashe. Ba daidai bane mutum ya dinga irin wannan. To haɗarin da yake ciki, Annabi alaihi salamu da ya faɗi rassan imani guda 70 da ɗoriya, sai ce alaha qawlu la ilaha illallah wa adnaha imadatul azani dare. Daga cikin rassan imani akai kauda abin da zai hana mutane sakewa akan hanya. Har Annabi alaihi salamu ke gaya mana wani mutum ya zo ya tarar da itace ya faɗo kan hanya, ya janye shi, Allah ya gode masa ya bashi aljanna. To ashe in mutum ya zuba abin da zai cutar da mutane, to shi kuma zai shiga wuta kenan. Sannan musulmi suna tafiya suna kaiwa da komowa, Harkokinsu, masallaci, makaranta, sana'a, zumunci, ka zo ka kawo musu matsala kafin a kwashe. Bai kamata musulmi ya zama sanadin cutatar da musulmi ba. Wannan ya kamata a ce mun kiyaye. Sannan a ƙarshe, a dunkule, ina kira ga malamai cewa a kula da wannan abin da ya shafi tagayyarul mafahimi ɗin nan, a yi ƙoƙari a zama an dawo da mutane su zama ƙwaƙwalwarsu da hankalinsu tangaranga, an koya musu musulunci. Sannan a yi ƙoƙari a tabbatar da kyakkyawar fahimta ta musulunci, a fahimci matsalar musulunci kyakkyawar fahimta. Sannan kuma a dinga ciro ilimin musulunci daga masadiru ingantattu, ba na rudu ba. Sannan a ƙoƙarin sanar da al'umma wannan. Sannan ina roƙon majalisai na ilimi su zama majalisin ilimi, ba majalisin yi da mutane ba, majalisin rudu ba. Mutum zai zo ya magana, wani ya je magana yanzu sai ya ɗauka kuma ya ci gaba da ɗorarwa. Sannan ina son in ja hankali a raya a takafulul madi wal ma'anawi, taimakon juna na abun hannu, taimakon juna na ma'ana. Shine a kwabin mutum in bai daidai ba, a nusar da shi akan abu daidai, da kuma abin da ya shafi aljihu a dinga taimakawa. Wannan shi yake rage wa mutane da ɗin musiba. Sannan a raya a shu'ur bil mas'uliyya, a raya mutane jin mas'uliyya, wato responsibilities. Dan adam nauyin da yake kansa isan yana kansa, mai mulki isan me ake nema a gurinsa, mai gida ya san nauyin da yake kansa da in ya mutu shi Allah zai tambaya. Mace a gidan mijinta ta san nauyin da yake kanta, in ta mutu Allah zai tambaye ta. Ɗa ya san nauyin da yake kansa na mahaifansa, yaro ya san nauyin iyayen gidansa da suke kansa. To in aka raya wannan, kowa ya aikata wayannan, wannan abin da kuke gani zai tafi. Sannan ina jan hankali a dasa mutane tushen mutunci. Mutunci shi ku tushen mutunci biyar ne. Na ɗaya, al'iffa, iffa kamewa. Ita kuma tana da reshe biyu: akwai iffa bainal abdi wal khaliqi, akwai kuma al'iffa bainal abdi wal abdi. Al'iffa bainal khaliq, bainal abdi wal khaliq shine a samu kamewa, kada Allah ya ganka inda ya hana ka, kada Allah ya rasa ka inda ya ce ka ci. Wannan tsakaninka da Allah ka yi mutunci. Sannan tsakanin mutane, kada su ga cewa kana da ƙwawa da kwaɗayin abin hannunsu, shine mutunci. Sannan na biyu, annazaha. Duk inda yake akwai suspicion, akwai tuhuma, karka shiga. Shi sa Annabi sun ya koya mana ya da azumi ya fito, na Safiya ta ya rakota, mutanen Madina biyu suka wuce suka gaishe shi alaihi, sai ce, "Ku zo, wannan Safiya ce." Sai suka ce, "Rasulullah." Sai ce, "A shedan yana shiga jikin mutum yawo kamar jini, kan ku dinga tunanin kowace ce." To da mutunci, kar ka yadda duk inda akwai zargi ka samu, wato karɓar kanka a ciki, ka janye kanka. Sannan siffa ta uku shine bashasha. Mutum kullum ya zama fuskarsa walwala ce a cikin ta, kai dinga jimfure fuska da an ganci kamar an ko masa da manzon mutuwa. A'a, so ake da an ganka a dinga ganin ka bana sai bana sai bana sai bana sai, shikenan ka zama mutum. Domin Annabi sun da cewa la taqiranna minal ma'ruf shay'an walau an talqa akhaka bi wajhin dali. Sannan siffa ta huɗu ita ce mu'awana, taimako. Kowanne a ɗora 'ya'yanmu akan taimako, kar mu dinga zama kamar aluja, kullum sai dai mu a taimaki mu, amma ba ma tunanin wace gudunmuwa za mu bayar. A ɗora mutane ka wannan. Yau mako 2 na saurara a Ingila kaɗai an cusa musu tunanin taimako. Mutane mutum ɗaya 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 wanda ya rajista da gwamnati akan zai ba da gudunmawa ta kashin kansa, mutum miliyan 22. Amma mu sai dai kurin mu zama kamar aluja, sai dai a bamu. Ya kamata mu ɗora kanmu, ɗora iyalinmu akan wannan, shine mutunci, domin al-yadul ulya khairun min al-yadis sufla. To sai na ƙarshe shine tagadi, kau da kai da kara, wanda malam ma da ya zo magana aure sai da ce in ba ita aure ba zai tafi ba. Ta kara, an tabi Imamu Shafi'i aka ce kashi nawa ce ta hankali, sai ce hiyar aqal kullu, shine hankali ga baki da. In ka hau titin mu yanzu ka ga ba mai dan uwansa kara, da wani ya dan yi wani abu sai wani ya je bulo ashirin ya maiko da dimi sai maka, saboda babu kara, baya jin nauyi, baya ganin kai masa abin kau da kansa. To waɗannan su ne. Sai na ƙarshe, ina jan hankalin malamai zama sabanin malamai Ya zama saɓani ne na kan ɗaki sai da kama kama, ba saɓani ne na fito na fito ba. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولجميع المسلمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.